Shin kun taɓa mafarki da wannan fuskar? A shekarar 2006 wata mata da ke birnin New York a ƙasar Amurka wacce ta shiga wasu wasan ko tana da taɓin ƙwaƙwalwa ne, ta tuntuɓi wani likitan ƙwaƙwalwa yadda ta bashi labarin wani mutumi da ta shafa tsawon shekaru tana mafarki da shi. Kuma wannan mutumi yakan bata shawarwari akan hidimomin rayuwarta da dama. Amma sai dai bata taɓa haɗuwa da wannan mutumin a fili ba. Domin likitan ya ƙure ta, sai ya bata wani takarda ya ce ta zana mishi fuskar mutumin idan za ta iya. Ba tare da ɓata lokaci ba kuma matan ta zana fuskar mutumin tsaf ta miƙa mishi wannan zanen da kuke gani. Likitan ya cika da mamaki yadda da farko ya ɗauka hauka ne kawai yake damunta. Sai ya rubuta mata magunguna ya ce ta tafi gida. Amma bayan wani lokaci sai ya yi tunanin tura wa 'yan uwan shi likitocin ƙwaƙwalwa, sannan ya buƙace su da su nuna wa waɗanda suke zuwa gurin su neman taimako, kuma a tambaye su ko akwai wanda yake mafarki da wannan fuskar. Cikin ƙanƙanin lokaci ko aka samu mutane sama da huɗu da suka bayyana cewa sun san wannan fuska a mafarkin su. Wannan lamari ba ƙaramin firgita likitan ya yi ba, domin hakan baƙon abu ne a duniyar kimiyya da fasaha. An sanya hoton a yanar gizo-gizo ko za a samu ƙarin mutane da suke mafarki da wannan mutum. Daga 2006 zuwa yau an samu mutane sama da 2,000 da suka ce suna mafarki da wannan mutumi. An yi ƙoƙarin maida wannan zane zuwa fuskan ɗan adam domin ganin yaya kamannin mutumin zai kasance a ainihi. Waɗannan su ne abin da aka samu. Sannan suka yi wa mutumin laƙani da This Man. Shin ka taɓa ganin wannan mutumi a